Ibn Hajar al-Asqalani mai Fathul Bari yake cewa babu wani mutum da ba za a iya masa sihiri ba tunda an wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin ma sha'an hadha rajul fa innahu madabub man dabbahu qala Labid bin Azam har ila akil hadis. Ma'ana an wade manzon Allah sihiri ko kace asiri ko kulumboto wanda Labid bin Azam al-Yahudi ya masa da kabar dabino da gashin kan manzon Allah da yake tajewa da kum. Babu wani mutum da za a ce asiri ba zai iya kama shi ba. Shi yasa shi kuma wannan babban malami mai ainihin wannan littafi Sarimul Battar Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake cewa ai dan an wa manzon Allah sihiri daga darajarsa aka yi, kamar inda wasu na inkarin hadisin ne yake musu raddi, wasu na ganin a ba ai manzon Allah ba ai yafi kafin ai masa sihiri. Ibn a ainihin misalin Battar Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ke cewa ai daga darajar annabi ne, domin bayan faruwar wannan sihiri ne da ake masa da nama, sannan aya ta sauka wallahu ya asmika minan nas, cewa Allah zai kare ka daga dukkan shirin mutane, daga wannan babu wani sihiri ya sake shiga cikin manzon Allah. Yace da ba dan sanadin samuwar wancan sihiri ba da kenan wannan ayar ba za ta biyo wannan martaba da Allah ya ƙara masa ba. Da wannan babban malami Shehu Umar Andaki mai Taskiratul Andak yake cewa duk mutumin da aka yi wa sihiri ya kama shi, shi ma Allah ya dan ya jarraba shi ne kuma ya ɗaga darajarsa. Duk wanda aka wani asiri ya kama shi, Allah ya jarraba shi dan ya ɗaga darajarsa, amma sai ya jarrabawar ya ɗauka cewa babu mai sa masa wannan sai Allah, babu mai yaye masa sai Allah. Shine yake cewa fa in aka bara jinniya bi makanin sihir, idan aljani ya bada labarin ga inda aka je aka saka wannan sihirin, ga inda aka jefa kulumbotan, ga inda aka haɗa aka je aka yi wannan asirin, aka yi mata ko aka yi musu dan a raba su. Wastakarastumuhu, kuma kuka fita domin nemo wannan warware sihirin, a ina aka ya za a warware? Faqara'u alal ma'i hadhihi al-aya. Shine mai sarar malta yake cewa to sai ku karanta waɗannan ayoyi. Ga sihiri can an yo shi, ba wai kawai da ka za a je a ɗauko shi a kogon kuka, da a je a ɗauko shi da ka a ƙarƙashin fulo, a je a ɗauko shi a ƙarƙashin tabarma, a ɗauko shi da ka kawai haka a sadaka. A'a, wallahi ba haka malam ya ce kawai ake yi ba. A'a, sai an yi wasu addu'o'i ko ce ayoyi cikin Ƙur'ani. Shine ya fara da cewa za ku fara da Bismillahir rahmanir wa auhayna ila ummu Musa ana alqi asaka fa idza hiya talqafu ma yafikun. Sannan sai wacce, sai kuma fa waqala haqqa wa batala ma kanu ya'malun. Sannan bayan wannan kuma akwai su ayoyi irin su a fagulibu hunalikal wanqalabu sagirin. Sannan akwai kuma wannan wa ulqiya saratu sajidin, ita ma duk a karanta fa. Shine yake cewa qalu amanna bi rabbil alamin, ita ma a karanta kowacce, wata aka karanta uku, wata sau ɗaya ma, ya danganta. Rabin Musa wa Harun fa kenan. Sannan akwai ƙala Musa ma ji'tum bihi sihir inna Allaha sayubdiluhu, har zuwa ƙarshen ta ita ma. Sannan akwai kuma wannan a wa yahiqqallahu al-haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun, ita ma. Sai kuma wannan innama sana'u kaidu sahir wala yuflihu sahiru haisu ata, ita ma. Duka waɗannan ayoyi malam mai Sarimul Battar Sheikh Wahid Abdulsalam Bali yake cewa ana karanta su a yayin da za a je a ciro wannan sihirin, ake karanta waɗannan, ba wai sai bayan an ciro ba. Saboda kowane irin abu yayin da suka ce an yi masu ƙulumboto sun yi ƙulumbotansu, to dole akwai wani irin abu da zai iya cutar da mutum, to sai ka yi karanta waɗannan kamar inda Sheikh Wahid Abdulsalam Bali mai Sarimul Battar yake faɗawa, domin kariyar kanka kuma da lalata wannan abun ko menene shi. Kina shan maganin nan aljani zai magana. Shine malam yake ce ahayanan yaqulu lakal jinni fulanin insi huwa allazi dhahaba ila sahir wa talaba minhu an ya'malu hadha sihir. Ice aljanin ne zai faɗa, ice ni ne a wani lokaci malami ko wani boka ya tura ni na je na yi wannan sihirin, amma tura ni aka yi, malamin ya tura ni na je wajen ainihin haɗa wannan asirin, na ɗauko na je na sa a jikin wannan da aka yi wa sihirin. Shine malam yake cewa to fil hadhal halat, a wannan hali in har aljanin ya magana ya ce shi umartarsa mai haɗa sihiri ya je ya yi, har ya je ya kai sihirin ya jefa a jikin mara lafiyar, ya saka mata ciwon ko ya saka masa ciwon, to ya za ka yi? Shine malam yake cewa fi hadhal hala La tusaddiqul jinni, kakka gazgata aljani, li'annahu yurida an yuqi'a adawata bainan nas, domin ko da yaushe ba a gayyata gazgata aljani, wani abun da yake faɗa ƙarya yake, burinsa ya saka gaba tsakanin mutane. Ƙarƙashin waccan aya da Allah subhanahu wataala, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawatu wal bughra ila akhir. Wa li'anna shahadatahu mardudatan shar'an, kuma shaidar sa abin juyawa ce a shari'a domin ba a gazganta ta ba. Li'annahu fasiqun, domin shi fasiki ne, ba maganarsa ake yadda ba. Wa fisquhu zahirin, kuma fasikancinsa ya yadda ya bayyana kai nake so. Likaunihi yakdimu sahir, domin ya zama mai yi wa ɗan sihiri hidima, a tura shi ya je ya saka ciwo a jikin wance ko a jikin wane, ko ya raba aure, ko ya sa wata damuwa a jikin mutane. ‘Yan uwa, za mu tsaya a nan. Ku tuntuɓe ni ne Dr. Muhammad a cibiyar Fadimatu Islamic Herbal Center da ke Kano, Najeriya, a 070 30 94 5511. Ku dinga subscribing ɗin tashar mu domin da mun yi program za ku gan shi take. Sannan ku dinga sharing, kuna liking domin ku samu lada, wasu masu fa'idantu. Salamu alaikum.